Ilaha illallah. Wannan ba sai mun yi bacci ba yau da tarin cin ko ina uba sabon sake tauracin gau shagon dan bature tallacin gau danne shi shagon dan bature danne shi kura uba ba shi buga yawa yawa buga ba biyo shi biyo shi dan buga ba gindin buhu ka buge shagon dan bature a gindin buhu, a gindin buhu shagon dan bature, a gindin buhu, a gindin buhu yawa, a gindin buhu ya hori. La ilaha illallah. Wai shagon dan bature, wai gindin buhu shagon dan bature, jibga mai jibga ka jibga ce yawa jibga wai na rada da Allah ba bature in ka buge ₦1,000 ga taran ka ganta ko ka ganta, ka ganta shagon dan bature, ka ganta 1,000 baki 1,000 shagon dan bature, shagon dan bature yawa da kamar kura uba 1,000 shagon dan bature kalma ta Allah yawa shugaban sa yawa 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 wannan 1,000 ka tare yawa 1,000 1,000 1,000 1,000 ga taran 1,000 yawa 1,000. Kwaso juga mana juga kushi sai ya ruga da gudu, sai ya ruga ya gwada bature, sai ya ruga yawa, sai ya ruga Wannan mun zauna mun yi mitin da shugabanni kudu da arewa da Gurmada a kan dambe da ya faru tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Bahagon Shagon 'Yan Sanda, mun duba mun gani likita akwai shi ya da ciwo, ba zai iya damba ba. Bahagon Shagon 'Yan Sanda ba zai iya damba a wannan satin ba saboda ya samu matsala a gwiwa. Don haka doka ta ba da dama duk da lafiya ake yi, idan babu lafiya ba zai yi a ce a zuwa yi wasa ba. Tun da lafiyarsa yake ƙaunarsa, sai ya samu lafiya. Mun da wannan damba nashi ya koma ranar Lahadi ta sama wancan. Sannan mun samu takarda daga mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, a kan damba da za a yi, kuma ya ba mu hakimin da zai zo mana wurin miƙa takobi na garkuwar Cindo. Sannan mun ce ranar Lahadi za ta so, wannan Lahadi, wannan damba tsakanin ɗan Alin ba ta isarka da Autan Ɗan Bunza shi ne za mu yi shi wannan Lahadi, final ɗinsu ranar Lahadin nan da za ta zo. Za mu yi dambe minti 5, hutu minti 1.5, mu sake dawowa minti 5, har sai mun yi so shida. Idan babu kisa kuma babu point, za mu sake ɗagawa, don ba za mu taɓa yin dambe ba a ce wai an ba da an raba ko kuma an ɗaga hannun wani ko an tafi ya tsoro a final ba. Ba za mu yi da wannan ba. Duk mun zauna da shugabanni, kowa ya yarda, mun sa hannu. In za su fito, su fito su yi dambe, wanda Allah ya sa zai faɗi ya faɗi. Minti biyar biyar za mu yi so shida ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Dabba tsakanin ɗan Alin ba ta isarka da Autan Ɗan Bunza. Sannan idan suka ce ba sa yi, ko suka zo da shawara suka ce ba sa yi, to akwai Bahagon Ɗan Kanawa da Ɗan Aliyu na arewa, su aka buge da ƙarshe. Za mu kira wasu su zo su yi final, wanda Allah in ya bashi a bashi. Sannan Ɗan Aliyu na arewa shi ma idan ya ce baya yi, za mu kira wa Shagon Bahagon Musa ya zo ya buga final, wanda ya ci a bashi. Abinda doka ta ce kenan, abin da kundi constitution wanda masana don suka tsaya aka tsara, abin da doka take kenan, don ci gaban damben Najeriya ya zama cewa international a duniya. Da aka ba maganar a cewa an daga hannu ko an sa yes or no. Ba su sake kisa ba, za mu tafi, za mu sake ɗagawa. Idan shekara za yi, za mu ci gaba da yi. Da haka muna sanar da yan kallo da fatan su yafe mana. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, ɗan Alin Fata Isaka da shi da ba Autan Ɗan Bunza, su da za mu kalla a filin nan. In ma sun kiya, ɗan Aliyu da shi da Bahagon Ɗan Kanawa, in sun kiya, za mu sake dubawa mu gani kuma ƙasa wanda aka buge daga ƙarshe a buga a wuce, don muna da dambe na mai martaba Sarkin Kano. Za mu ci gaba da dora, kuma muna da wasanni da yawa. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma za mu sake don nashi na 2020. Sannan akwai damben deputy gwamna, shi ma za mu yi shi. Da haka a wannan shekarun wata 3 nan da za mu ƙara waɗannan abubuwan. In ka samu dama ka halitta a yi da kai, in baka samu kuma a yi da wanda yake da in ba mu da rai ma waɗansu su yi. Muna fatan alheri da kowa. Allah ya sa wasan ya ci gaba, mu zauna lafiya. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mun gode.